أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. واستغفر الله العظيم.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Wannan shine nau'i na bakwai da Allah ya faɗa cikin wannan ayar na ni'ima da yawa ɗan adam. Allah ya ce laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Yana ƙirga irin halitta da abubuwa da Allah ya yi a baya. Mun ji ya gaya mana cewa ya halatta mana ruwa, ya halatta iska wadda take barbarar giragizai su lugugwita da ruwa su zo su shayar da mu. Sannan ya halicci tsirrai waɗanda tsirran nan suna da nau'o'i ire-irensu gaba ɗaya waɗanda bayi daga nan suke ci. Duk Allah yana ƙirgo mana abubuwan da ya yi wanda ba mai yi in ba shi ba. To a ciki qad khalaqanal insana min salsalin min hama'in masnun. Waɗanda suke ganin cewa akwai wani Allah ba shi ba, to a gaya masa me wannan irin abu wanda ya halicci ɗan adam. Al-insana a nan a jama'al mufassiruna, duk malaman tafsiri sun haɗu gaba ɗaya akan cewa Annabi Adamu ake nufi a nan da insana. Kai ma insani ne, ni ma insanu ne, amma nan insanun ba kai ba, ba ni ake nufi ba, annabin mu Annabi Adamu kakanmu ake nufi. Khalaqanal insana, mun halicci Annabi Adamu min salsalin, mun halicce shi daga yumɓu wanda yake taɓo mai amo, shine salsalu, wanda za a kwankwasa a ji ƙarau ƙarau. Min hama'in masnun, da wanda shi kuma wannan taɓan ya zama suni'a, an yi shi daga yumɓu mai canjawa saboda wari, shine hama'u. To za a samu zahirin wannan aya yana nuna ɗan adam ko shi asalin ɗan adam shi Annabi Adamu kenan, an halicce shi da ainihin busasshen yumɓu. Wata aya kuma tana cewa an halicce shi min ɗinin lazib, daga taɓo mai danƙo. Wata aya kuma ta ce min turabin, daga turɓaya. To yaya abin yake? Ai ɗauri ɗauri ne, ma'ana hawa hawa ne. Asalin ƙasa ita ce wadda take aka halicci annabi Adamun da ita. To ƙasar tana turɓaya, idan aka cuɗanya ta aka kwaɓa ta da ruwa ta harhaɗu sai ta zama taɓo. To shine yake zama hama'in ɗin. Idan kuma wannan taɓon ya bushe sai ya zama salsalin. To haka yake. Da haka ɗan adam tushensa kenan. To wannan aya da Allah yake gaya mana cewa ya halicci asalinmu ‘yan adam daga turɓaya, turɓaya ma wadda taɓan da in an bashi yake sauyawa ya canja, ya canja wari. Daga shi ne asalinmu. Allah na gaya mana shi ne asalinku. To menene fa'ida da abin da ka karɓa a cikin cewa an gaya maka an yi ka da wannan? In ka ga ƙasa, kalli cewa da can da ba a so ba kai ne a nan, kai ne wannan, da ba a so a yi ka ba, da ita aka yi ka. Idan ka ga taɓo yana saurin wari, ka ce asali na kenan. In ka gan shi a yaɓe, ka ce duk ni ne, duk mu ne nan da Allah bai ga dama ba. To abin da yake so mai girman kai wanda yake haka, in ka kalli wannan kana ganin wannan izinar da can asalinka ga da abin da aka yi ka, da me za ka girman kai, kuma wa za ka yi wa girman kan? Daga ka gane cewa kai wannan ƙasar da kake takawa kana taka ta ita ce asalinka. To me na abin girman kai kuma? Me na abin jiji da kai, kai taɓo, kai ƙasa, kai yumɓu? Ai kaga in ka gano wannan sai ka gane kanka. Shi sa aka ce wanda ya san kansa zai gane ubangijinsa. Sai ka gane ba abin girmamawa sai wanda ya yi ka. Kai ba komai ba ne kenan. Abin da aya take cewa dan adam kai ba komai ba ne, ka ji asalinka. To
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
To dama dai Allah ya halicci 'yan halitta daban-daban daban-daban a sama da ƙasa, amma gaba ɗayan halittun da Allah ya halitta kaf gaba ɗaya a sama yanzu za ka iya ƙirga halittun Allah tun daga kan mala'iku kaza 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 ga su nan halittu daban-daban na sama wanda sai Allah shi ya san su. A ƙasa kuma fa, ita ƙasar da kake kai ƙasan za ka iya ƙirga abin da halittu na Allah ba za ka su ƙirgo ba, na bayan ƙasan ma ba za su ƙirgo, bare na cikin tudu, bare na cikin kogo, ai na cikin ruwa, bare na cikin kogo. To duk dai halittar da Allah ya faɗa kaf babu wanda Allah ya ɗora wa takalifi ya zama cewa a ce masa yi bari sai guda biyu. Duk gaba ɗayan halittar Allah gaba ɗaya guda biyu ne kawai Allah ya ce na kallafa muku, ban sauran duk ba ruwansu. Duk wannan halittar su mala'iku su wa duk gaba ɗaya ba mu su waɗannan a tsaye suke kan wuri ɗaya an halicce su kyam kawai su bi. Amma mukallafai waɗanda aka ba su zaɓi da damar su yi in ba sa so kar su yi amma sa gani, to sai ɗan adam sai aljan shikenan. In ka ji an ce an yi aike, to ga waɗannan aka yi aike, ba ga dutse ba, ba ga ruwa ba, ba ga kowa ba, ba ga mala'ika ba, ba da duk wata halitta ba. Amma waɗanda ake yi wa aike shine ɗan adam sai kuma aljan. To Allah ce laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun. Kaji an halicci ɗaya daga cikin mukallafi wanda aka yi wa takalifi, aka yi masa aike, ɗan adam kenan. Saura ɗayan sai ce wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Shi kuma ɗaya mukallafin shine aljanna. Aljanna aljani kenan. Abdullahi dan Abbas ya ce aljanna shine Abul jinni, uban aljanu, kama yadda Annabi Adamu ya zama asalin mutane, shi kuma janna shi wannan aljanin shine kuma asalin dukkan aljanu, shine asali, shine ubansu. To shi kuma da me aka halicce shi? Tunda mun ji can dan adam da yumbu aka halicce shi mai kara, shi ko aljanna Allah ya ce khalaqnahu min qablu, mun halicce shi min qablu, kafin halittar dan adam kenan. Halitta aljan ta riga yi halittar dan adam. Sai dai kuma kaga a nan da aka tashi gabatar da za a fara faɗa wa aka fara faɗa shi ɗan adam ɗin wanda shi ya zo daga baya shi aka fara faɗa don girmama ɗan adam. Amma an riga halitta aljani sannan aka halicci ɗan adam, domin lokacin da Allah zai halicci Annabi Adamu ba a halicce shi ba ma yake ba wa mala'iku labari kamar yadda za mu ji nan gaba. Ai aljan yana nan shi ake faɗa cewa shi ɗan ba yana nan ba, to ba aljani ba ne ba, to ba yana nan ake gaya wa mala'iku cewa za a halicci ainihin Annabi Adamu ba, in an halicce shi ga abin da ake so yayi, mala'iku su yi sujada gaba ɗaya, ake so ko. To aljani yana nan kenan tun sannan. Shi sa Allah ya ce wal janna, su shi aljani khalaqnahu min qablu, mun halicce shi kafin halittar ɗan adam. Shi aljani alam ne daban, yadda ka san alam na mutane da tsarinmu da komai da auratakayya da komai, haka alam na aljani yake. Aljani alam ne nasu daban, kuma alam ɗin daban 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 daban, irin kalar su kowanne daban daban. Yadda kaga irin kalar mu gashi za a ce duk mutane ne nan, amma sai kaga waɗannan ga irin kalar su daban, wannan haka su ma aljanu suke. Illa iyaka kamar yadda aka ce an halicce su da wuta, to nau'o'in irin kalar wutar shi ma an ce yana bambauta. Akwai aljani dau'i, akwai aljani kamari, akwai aljani nari, akwai aljani ma'i, akwai aljani turabi, akwai aljani kuma wanda yake hawa'i. An ce aljani dau'i shine shi da hasken wutar aka yi shi, suna daga ɓangarorin musulmai kenan. Hatta jin aljanun da suka karɓi musulunci wajen annabi Muhammadu suna daga cikin jinnu dau'i. Su 80% nasu musulmi ne. To kamari su ma wanda haskensu irin na hasken wata ne a cikin wutantakar tasu, tunda wuta ita ma haske ce, ai rana ma haske ne, wata ma haske ne. To waɗannan su suke biye da bayan jinnu dau'i.
To su kuma musulunci a cikinsu kamar mutum kamar kashi 60% ne. An ce tsakaninsu ne suka fi auratayya ma tsakanin waɗannan da waɗannan. Kuma in an tashi yaƙin baƙaƙen aljanu, tsakaninsu sukan haɗu su yaƙi aljanu da suke su ba na kirki ba. Aljanun da suka fi mafi kashi mai tsoka wanda ba na gari ba, su ne waɗanda tsantsar zafin garwashin wutar ita ce tafi yawa a jikinsu. Waɗannan su kusan kashi 90% duk mutamarridai ne, kangararru ne. Su ne za ka ji sun buge a can, sun shafe can, sun haukatar can. To duk waɗannan su ne. Kuma aljanu suna aure, suna duk komai da komai, kuma suna mutuwa. Ba kamar yadda ama suke cewa ai aljani baya mutuwa, in jiwa. Sai dai suna daɗewa. Dan ana cewa yan jirajiransu irin ɗan ƙananan yaran su ɗan shekara 90, 90, 100. Waɗanda suka fara ɗan tashi haka, ɗan saffa-saffa haka, 'yan shekara 400 haka, 'yan matasansu. Gwarazan kuma irin 'yan shekara 700 haka. Tsofaffinsu daga shekara 1000 zuwa yadda 100 haka, amma an ce ba sa wuta da 200, ya yi nisa da 300 400, ba sa wuce haka suke mutuwa. Da haka a kowane ɓangare Allah ya faɗi da abin da ya halicce shi. Ya zo a cikin hadisin Muslim daga hadisin Aisha, Allah ya mata yadda, take cewa khuliqat, manzon Allah sallama ya ce khuliqatil mala'ikatu min nurin wa khuliqal jannu min marijin min narin wa khuliqa adamu bimma wusifa lakum. An halicci mala'iku da tsantsa haske, an halicci aljanu daga tartsatsin wuta, an halicci mutum daga abin da aka gaya muku, yumɓu kenan. Shi sa Ibn Majishuna yake cewa da aka halicci waɗannan halittun guda uku, da Allah ya halicci mala'iku sai ya rakkaba musu hankali amma ba sha'awa. Mala'ika ba abin da yake sha'awa, baya ci, baya sha, ba abin da yake sha'awa sai bautar ubangijinsa kaɗai yake ci yake, dama da ita aka yi shi. Mala'ika an masa tarkibin sha'awa ita kaɗai. Sai kuma aka yi dabbobi da duk abin da ba mutum ba wanda yake mai rai, su kuma sai aka yi musu tarkibin sha'awa kaɗai ba hankali. Sai su ci, sai su sha, sai su barbarci matansu, sha'awa kaɗai suke da ita amma ba hankali. Dabba tana da hankali? To kai ko mutum fa sai aka rakkaba maka can notin aka ɗaura sha'awa kana da ita, can kuma aka ɗaura hankali. Kai ka haɗa biyun, ga sha'awa ga hankali. Shi sa Ibn Majishuna yake cewa to wanda ya rinjayar da ɓangaren hankali akan na sha'awa sai ya fi gizgata, ya fi rinjaya ɓangaren mala'iku. Sai ka ga yana aikin hankali, domin duk wanda ya aiki da hankalinsa sosai zai bi Allah. Duk wanda ya bi hankalin sosai, hankali fa shi in shi kai bari da kansa, in ya tafi tiryan tiryan ba inda za shi wallahi sai wajen Allah, domin ba abin da yake gani sai dala'ilai da suke nuna cewa Allah Allah ne. To ai ko zai bi. Abin da yake hana ya ɗaura hankali daga barin ya bi Allah sha'awace sha'awace. To wanda ya hankalinsa da aka ɗaura sai ya rinjaya akan sha'awarsa zai aiki irin na mala'iku. Wanda kuma sha'awarsa ita ta rinjayi hankalinsa zai aiki irin na dabbobi. Za ga daga ya ci ya sha sai ya aure kawai, shi ma yadda dabbar take. To da mutum sai ya duba a gani. Sa kwanan awo. To.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Wa iz qala rabbuka, Gaya wa al'umma ka ya annabin rahama, ka gaya musu lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, ya ce musu inni khaliqun, ni haƙiƙa mai halitta ne, basharan, mun zan halicci mutum. Shi wannan mutum da zan halicce shi, zan halicce shi ne min salsalin min hama'in masnun. Annan Allah mala'iku yake gaya wa cewa zan halicci ɗan adam, zan halicci basharan mutum. Wannan mutum da zan halitta, kun ji bai ɓoye musu ba, ga da abin da zan halicce shi. Zan halicce shi min salsalin min hama'in masnun, daga yumɓu busashe mai amo, da shi zan halicce shi. Fa iza sawaituhu.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Fa iza sawaituhu, idan na halicce shi, sawaituhu, na daidaita halittarsa. Ɗan adam shine mai daidaitacciyar halitta, ba wani abin da yake da daidaitacciyar halitta irin ɗan adam. A can wani wuri Allah na cewa sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa, ya halitta ɗan adam kuma ya daidaita halittarsa. Can kuma yana faɗan cewa qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci ɗan adam a bisa mafi kyawun daidaito. Duk wani abin da ka gani bai kai ka kyawun daidaito a halitta ba, haka muka halicce ka. To don haka wannan ana gaya mana don mu gode wa Allah akan irin yadda ya yi mu a daidaice. Yanzu ka kaddara da yayo kunnanka a tsakiyar kanka, idan za ka ji magana sai ka ce eh, to ai kunnan yana cikin ka, sai ka dosa masa kan naka tuku, sannan za ka ji maganar. Ko idanka na tsakiyar kanka, duk ba ai wannan ba. Ka duba dabba, ka ga wata da baki take cin abinci, kuma ga ƙawahuwanta huɗu ɗin, amma ba ta ci da ƙafar ba, ko ɗaya ko hannu. Kai ko za ka ɗaga hannu ka ci. Daidaito na ɗan adam ya isa. Ƙwaƙwalwa da take mai haɗari ce aka kai ta can sama, da ƙwaƙwalwar ka ƙafa take ba. To mutum baya iya gane yana cikin ni'ima ta halitta sai irin wannan ɗin. Allah na gaya maka mun yi ka a daidaice. To nan Allah ce fa iza sawaituhu, idan na daidaita shi ɗan halittar ɗan adam ɗin. Wato nan zaran labari kawai Allah yake bawa mala'iku, kun ji zan wata halitta mai daidaitacciyar halitta, in na yi ta na daidaita ta, faqa'ulahu sajidin wa nafakhtu fihi min ruhi, kuma na busa rai da yake daga wurina. Wannan ita ta ɓadda nasara ta min ruhi, suka ce ai annabi Isa ruhin Allah ne. To idan to su kara da Annabi Adamu, nan ma an ce wa nafakatu fihi min ruhi. Haka dukkaninsu da Annabi Adamu da annabi Isa gaba ɗaya irin halittarsu ɗaya ce. Wannan an halicce shi ba uba da uwa, nan kuma wannan ba uban ma ba uwar. Inna masala Isa inda Allahi kama sali Adam, haka Allah ya gaya mana, duk iri ɗaya ce. Khalaqahu min turabin summa qala lahu kun, da kun akai annabi Isa, da kun akai Annabi Adamu. Saboda haka iri ɗaya ce. Ruhi na annabi Isa da ruhi na Annabi Adamu ba wani jizi'i ba ne daga ruhin Allah. Min ruhi ɗin, min ɗin ba ba'ariya ba ce, ba wani ba'arin ruhin Allah ba ne, a'a, ibtida'iya ce. Idan na busa masa rai da yake daga wurina, ba haka na fasara ba. To wannan shine magana ingantacciya. Labari Allah ya ba mala'iku, idan haka ta faru to su yi sujada. To ya aka yi?
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajadal mala'ikatu, kaji irin magana ta Allah ba? Yanzu nan ayar da muka gama, labari Allah yake ba wa mala'iku cewa zan yi wani ɗan adam, in na yi shi abin da nake so da kuku sujada. To yanzu ba mu ji an ce sai ya halicci Annabi Adamu ba, kuma sai ya ce ku zo ku sujada. A nan dai kawai sai muka ji fasajadal mala'ikatu, har sun yi sujada. Ashe har an yi shi kenan, har an yi shi, an yi shi kuma sun karɓa umarnin ubangijinsu. Fasajadal mala'ikatu, sai mala'iku gaba ɗaya suka sujada, kulluhum, dukkaninsu fa ajma'una, ajma'una. To wannan Fasajaddal mala'ikatu, wannan alif da lamin tun farko a nan Allah yana bayyana mana duk mala'iku sun yi. Ko ina nan aka tsaya alif da lamin sun nuna mala'iku duka sun yi sujada, amma sai Allah ya ƙara da ce kullum dukansu fa. To iya nan aka ce dukansu fa, ba mun gane duk sun yi ba, sai ya ce kuma ajma'una fa, baki fa ɗayansu. To duk takidi ne wannan, amma yana da ma'ana. Lokacin da ya ce fasajaddal mala'ikatu, da na ce alif da lamin wannan ta'arifi ne na jinsi, dukkan jinsin mala'iku sun yi sujada. Wasu na cewa a ahadiyya ce da aka ce ba na ce za a halicci Adamu, in an halicce shi to fasajadal mala'ikatu, sai wannan mala'ikun da na ce su sujada na baya sai ta zama ahadiyya ce da wasu mala'ikun aka ce su sujada. Yanzu ana faɗa cewa waɗannan, sai aka ce kulluhum, sai ta ɗauki alɗin daga ahadiyya ta sake mai da ita jinsiya. Kaga wannan kullu takidi ne, amma takidin ya kauda akwai itirasi, an tsaru daga barin kakkaraci ahadiyya ce, a'a ta itigiraqul jinsi ce. To in haka ne shi kuma ajma'una fa iya kullum din ai ya fidda mu daga cewa mala'ikun ne suka yi gaba ɗaya. To me ajma'una da aka sake cewa baki ɗaya fa, shi ma yana da tasa ma'anar. Alqur'ani duk inda ka an aje abu to dai nemi dai yanda yake kawai. Abin da yasa zaka iya cewa mala'iku Allah ya ce sun yi sujada gaba ɗaya, amma watakila wannan yayi yau, wannan yayi gobe, waɗancan suka yi wancan lokacin da safe ko suka yi da rana. Allah ya ce ajma'una gaba ɗaya lokaci ɗaya a tare. Ajma'una ta ba da wannan ita kuma. Ka gani? Ko ka ce ko kuma akwai wanda bai yi ba ne, shi sa shedan ya koyi da shi ya ce Allah ya ce a ajma'u duka suka yi kuma a lokaci ɗaya suka yi. To
إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Illa iblisa, sai iblis kadai bai yi ba. Wannan istisna'in shi yake jawo wasu su dan leko su kai iblis fa ashe mala'ika ne, tunda can a baya ca aka yi mala'iku ku yi sujada, ba mu ji an ce da shaidan ba ko da iblis ba, a mala'iku muka ji an ce su yi sujada, kuma aka ce sun yi sai iblis ya ƙi. Kenan shi yana cikin mala'iku, shi yasa yana cikin masu waɗanda aka yi umarni, shi yasa da bai ba aka faɗa. A'a, istisna'i ne munqadi wannan. Shi iblis lallai yana cikin inda mala'iku suke, amma ba mala'ikan ba ne, amma yana sama, yana kuma zaune inda mala'iku suke ibada, yana ibadarsa shi ma Allah ya bar shi. To me yasa aka ce su yi sujada ba a ji shi shi an faɗi sunansa ba? Eh, saboda sahibul aglabi ya galibu sahibul aqalli, ƙa'ida ce ta larabci. Yanzu idan nan mutum 10,000 ne, don wasu mutum biyar duk sai a faɗi 10,000 suna ciki, an share mutum biyar ɗin suna ciki kawai, ko ba a ambaci waɗancan ba, saboda sarkin yawa to shine yana rinjayar sarkin kaɗan. Daka kamar ka ce yanzu duk ɗalibai sun zo, ja'al ɗullabu illal mudarris, duk ɗalibai sun zo sai shi malamin. To shi malamin shi ɗalibi ne? Ai ɗalibi daban, malami daban, to mala'ika daban, aljan daban. Shi ma sajadar mala'ikatu kullu illa iblisa. To mun kada yi ne istisna'i. Iblis shi bai ba, me yayi yasa yayi yaki yayi girman kai kawai, shi yaki ne dan girman kai, ba wai bai san da shi ake umarnin har da shi a sujada ba, ya sani. Me yasa ya ki? Saboda girman kai kawai, kamar yadda Allah haka ya faɗa a wata aya, fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblis istakbar. Sai dai iblisu shi yayi girman kai da gangan yaki. To
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين.
Allah ya ce ya iblisu, kaji Allah ya kira shi da sunansa iblisu, sunansa kenan kuwa, wani suna za gaya masa ba wannan ba. Shi ne shaidani, shi ne iblisu. Shi iblisu daga ablasa ne, daga abada, wanda yake ayasa kai, wanda ya ɗeba tsammani, ablasa ya ɗeba tsammani, to Allah ya ɗeba tsammani daga ya masa rahama. To tun a sunansa ma haka yake.
Ice ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma'as sajidina. Sai ya masa tambaya, tambaya ce amma ka san istifhami ne ba akan babinsa ba, domin duk tambaya ana yin ta ne dan ba a san abin da za a ba da ansa ba. To kai ka san Allah shi ya san abin da ya sa Iblis ya yi, ba yana tambayarsa dan ya gaya masa abin da bai sani ba ne ba. A tambaya ce na ka faɗi hujjarka kowa ya ji, ba Allah ne ya faɗa ba. Yanzu abin da za mu ji shaidan ya faɗa ya hana shi sujada, ai mun ji da bakinsa ya faɗa. To an masa tambaya ne dan ya faɗa haka din. Ya Iblisu, malaka, me ya ɗauke ka, me uzurinka Allah ta kuna ma'a sajidin, baka zama tare da waɗanda suka yi sujada ba, me uzurinka, dan me kai haka? Kamar Ubangiji yana tambayarsa wannan. A haka fa muna jin magana kai tsaye tsakanin Iblis da Allah. To ba kai tsaye Iblis yake magana da Allah shi ma? To wasu suka ce a'a, da wasiɗar manzanni na mala'iku yake magana da shi kai tsaye. Amma wannan magana tana da rauni, domin a wajen amsar shi Iblis za ka je halakata ni min wa halakata, lamiri na mukhadaba ne, yana magana da wanda aka ke magana da shi, yana magana da Allah direct kenan. To waɗanda suka da ga cewa ba a ce shedan yayi magana da Allah kai tsaye ba, domin magana da Allah tashrifi ne da takarimi, wannan kuma shedan bai da shi. Aka ce a'a, a ita magana da Allah ai kala biyu ne, yan wuta ma ba zai magana da su ba. Ai akwai wanda Allah yake magana da su magana ta takarimi ta tasharifi, kamar bayansa na Allah na gari wanda zai magana da su su ji sanyin maganarsa, kamar annabawansa da yake magana da su, su suka san da suke jin daɗin maganarsu da Allah. Amma wasu zai magana da su magana ba ta girmamawa ba, to shaidan din yana ciki. Ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma'a sajidin, ya kai Iblis, me ya hana ka, me yasa baka zama cikin waɗanda suke masu sujada ba? Ga amsa nan za mu ji.
قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Ƙala, sai Iblis ya ce lam akun li asjuda, ai Allah ni ban kasance da in yi sujada ba. Wannan lamun ana ce masa lamul juhudi. Maganar da ya ce lam akun li asjuda ta fi ƙarfi akan ya ce la asjudu ma. Ya ce Allah ba zan yi ba, to ya ce Allah ai ni ba zan yi ba, to wannan ne mafi sauƙi akan wannan maganar da ya faɗa. Lam akun li asjuda, ai lami ne mai takidin nafayi kawai, kallon mu ba za a yin ba, kama haka da ba zan yi ba da ba za a yin ba, wanne fi kai abin ya girmama. Ice ni ban kashe in yi sujada li bashari ga wanda yake mutum, khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, da ka halicce shi daga yumbu busasshe wanda yake mai wari, kuma ka ce ni in masa jira, martaba ta tafi ƙarfin haka. Kaji kamar girma ni da wuta da haske kai ne, wannan kuma khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, da wannan kai kuma sai a ce masa sujada, a girma ya wuce wannan yake faɗa haka. To kaga nan akwai abin lura. Na ɗaya, shi shaiɗan wannan abin da ya faɗa cewa shi an halicce shi da wuta, shi wani an halicce shi da wuta, wato ƙiyasi yayi cewa wuta ta fi yumɓu, da haka yaya za a yi abin da yake mafifici ya durƙusa wa makaskanci? Wannan shine ƙiyasinsa. Shi sa ake cewa a duniya shine wanda ya fara ƙiyasi ɓatacce. To amma ko ƙiyasi ne, akwai ƙiyasi ne tare da nassi, in ji malaman usulu, la ƙiyasa ma'an nassi. Idan ga nassi zahiri ya zo, faɗin Allah ya faɗi abin da yake a fili, to a ce za a yi ƙiyasi ai bai taso ba, sai in ba nassin ake ƙiyasi. To shi nan da Allah ya ce usjudu li Adam, ba nassi ba ne? Ai nassi ne. Allah ai umarni yayi, ina ruwanka da abin da aka yi wanda aka ce kai umarni?
Da me ma aka yi shi, ko me da me aka yi shi ma, umarnin zaka kalla da wanda ya yi umarnin, ba a wanda aka yi umarnin ba. Kaga wancan shi umarni nassi ne, kai kuma ka tsaya kiyasi, kaga la kiyasa ma'an nassi kuwa. Kuma ya kalli ma yanda Allah ya yi maganar, ya ce fa'iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, ya kara ma ruhin Annabi Adamu na dan tasharifi gare shi. Duk wannan tasharifin shaidan bai isa ka kalli cewa wani halitta ce da Allah yake son ya girmama shi, kuma kai ya gayyace ka cikin wannan girmamawa ba. Amma sai ka tsaya kana wani kai wuta ne, kuma ya za a yi wuta te, to kai ma wa ya gaya maka ma wutar tafi yimbu? Shi kiyasin naka ma shi waye ya gaya maka wuta ta fi yimbu? Kowanne a babinsa babinsa ne. Inda ake neman ƙasa wuta ba ta da amfani, inda ake neman wuta kuma ƙasa ba za ta yi amfani ba. Kowanne a babinsa amfaninsa daban. Ya za ka haɗa abin da ba haɗe suke ba? Kai kiyasi ne fasidi wannan. Zaka wannan duk wani wanda ya zama wani dalili shi zai masa hijabi daga barin karɓar gaskiya. A ce ba ka da ilimi amma ɗanka ko ƙaninka kai ko bawanka shine mai ilimi na addini, karɓi addini. Idan ka bari wannan cewa kai sayyidinsa ne ko kai ubansa ne ko kai yayansa ne, ka ƙi karɓar ilimin da ba ka da shi, kuma ka koma babin shaiɗan, ka kalli kanka kai ma kai ne babba kuma wannan ƙarami, shi sa ba za ka karɓa ba. A'a, duk girman babba ba babba ba ne ba a wannan layin, shi wancan shi ne babba. In wanda ya fi ka addini shi an babbanka. Abbas ɗan Abdulmuttalib radiyallahu ta'ala anhu, aka tambaye shi, kai da annabi wane ne babba? Sai ya ce ni da manzan Allah. Ya ce eh, shi ne babba, amma an haife ni kafin a haife shi. An gane? Shi ne babba, annabi ne shi, manzo ne shi, a wajensa na karɓa, ya zama babba. Amma kuma ni a shekaru an haife ni, bai ce ma na girme shi ba, ya ce an haife ni kafin a haife shi. Ka ji ladabi na magana malam, ba ringa kawai sakin maganganu haka haka ba. To kaga ashe girma baya hana ya zama cewa babba ba kai ba ne a wannan babu. Haka kada wannan ya zama maka hijabi, ko kana sarki ka ce ba za ka karɓi ilimi ba kai a wajen talakanka, ina ko kai mai arziki ne, in an zo ga abin nan ana irin wannan abubuwan. Amma da Allah a daina a girmama ilimin da wanda shi ake kallo cikin ilimin Allah da manzansa. Ilimi Allah da manzansa ne a ciki. To in ka ba da girma, su ka ba wa girma, ba wanda kake karɓar ilimin ba. Amma za ka je ka tadda wani mai kuɗi, wai ilimin ya nemi wanda ma Allah ya sa kenan ya nemi ilimin, yake neman ilimin, ya kira malami ya zo, malamin ya kalmashi ya tankwashe kafa yana ƙasa, shi ko ya haɗe yana ana gaya masa karatun. Haba malam. In za ka je inda ake zuwa a ba da ilimin, za ka irin wannan gidan waɗansu. Amma wani kuma ya san martaba ilimi, babban ne shi, kuma yana son karatun, kuma ya kira malami su zauna shimfiɗa ɗaya, ya buɗe littafi yana ji yana faɗa. Wannan daidai kenan, ka girmama ilimi. Haka ake so. To mu je malam.
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Ƙala, mun ji maganar shaiɗan. Magana ta ɗaya, Allah ya ce su sujada, mun san yana cikin nan wurin da aka ce a sujada, bai yi ba. Magana ta biyu, Allah ya ce kai Iblis da ka ƙi yin sujada, me ya jawo ba kai ba? Magana ta uku, Iblis ya ba da amsa, ya ce Allah, ai ba zan iya yin sujada ga wanda ka halicce shi da wannan sifa ba. Haka ya bayar ko? To magana ta gaba fa ita ce wannan. Allah ya ce to ba za ka yi ba, to fa kharuj minha, fita daga cikinta, me aljanna. Haka wasu suka ce, amma mahallin maganar kamar ba haka ba. Daga saman da kake tare da mala'ikun fita, ko ku a'a martaba, ai akwai wanda ba kai kaɗai ba aljan, amma bai isa ya zo wajen ba, ba ba shi dama ba.
An baka matsayi da martaba, fita daga wannan martabar, mun fidda kai. To duk kowanne ne dai ya fita, in aljanna ce ya fita, in saman ce ma dai ya fita, idan ma dai ko ma me dai ya fita. Kuma Allah ce fa innaka rajim, ba kai ba dawowa, duk sanda zaka dawo a jefa kake, tauraro na nan Najeriya ka zai jefe ka, kana manisaci, kana abin jefewa. Ba a bar shi haka ba, ba jefewa kadai ba. Allah ce wa inna alayka la'nata, kuma ga tsinuwa ta nan ta tabbata gare ka ila yawmiddini, na nisa ta ka al'anatu albu'd, na nisa ta daga rahamata. Subhanallahi, wallahi billahi, da Allah zai mallaka maka duniya da abin da yake cikinta, kuma ya baka dama kai yanda kake so, ya nisa ta ka daga kansa, daga kusanci da shi, wallahi da ka fi zama matsiyacin matsiyata. Wallahi kuma da Allah zai sa ka zama baka da komai a duniya, amma Allah ya kusata ka da shi, wallahi ka zama mafi arzikin masu arziki. Allahumma ya khaliqu ya raziqu ya wahhab, hab lana qurban minka wa mahabbatan fika wa fi rasulika allati la tanqadi abadan ya arhamar rahimin. To mu je malam.
قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون.
Waya waccan aya ta baya, shedan ko to kai shedan banda tsayarka, kai da kasan Allah din, ba wai bai san Allah ba ne ba. Dubi mana kala me ya ce, kala rabbi, ya da Allah rabbu ne duk tsayar tasa. To kai da kasan haka kuma sai kace zaka yi wata magana wadda aka linke wani abu a baibai a ciki, kuma Allah zaka linke wa baibai. Sai ce qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah ka ce in fita to zan fita, amma duk inda na je zan zauna zan rayu, to ka saurara min ila yawmi yub'asuna, zuwa lokacin da za a yi tashin alkiyama, zan da za a tashi mutane daga kabari, to ni ma ya zama ina sannan za mu haɗu. Wai Allah zai wayo ba ya san ya mutu. A to za a tashi alkiyama, duk wanda ya mutu ai ya tashi shikenan, shi kuma sai ya bayyana cikin wanda aka tasa, ai kaga bai mutu ba kenan, ba Allah yana kallon sa ba. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. Qala, sai Allah ya ce masa
قال فإنك من المنظرين.
sai Allah ya ce masa fa innaka minal munzarin, to ka je kana cikin wanda za a saurara wa din, an karɓi maganar ka, za mu saurara maka din, amma
إلى يوم الوقت المعلوم.
wane mutum izuwa wani lokaci sananne wanda za ka mutu, wallahi sai ka mutu, zuwa waƙata mautika. Za mu saurara maka kai dogon rayuwa sai can ƙarshe lokacin da za kafin a yi busa wadda za a yi busa da kowa sai ya mutu, ana za mu karɓi ranka ɗin, an karɓi magana taka. To wannan a baya can da aka ce wa inna alaika la'anata ila yawmiddin, sai wasu shaidanu, ka san akwai waɗanda suke nan su sun shigo addini, amma ba addinin suka shigo dan addinin ba, dan su likita addinin, dan su fidda ma na cikin addinin daga cikin addinin. Zaka ga su waɗanda suna kwakule kwakulen wasu abubuwa cikin Qur'ani, su ce to an ce kaza, to kuma ya aka ce kaza, dan su sa shakka a zukatan waɗanda suka imani da Alqur'ani. Da Allah ya ce inna alayka la'anata ila yawmiddin, suka ce Allah ya ce ai kana da tsinuwa har izuwa yawmuddin, tashin yawmuddin ai tashin alkiyama ne, maliki yawmiddin ai. To ita tsinuwar da aka yi masa ashe za ta kare, domin da aka ce ila tafi daga nan izuwa, to in ka je nan wurin ai kaga ka je wannan wurin an kai ƙarshen abin. To ita ma tsinuwar ta kai ƙarshe in ta zo yawmuddin, tunda ila yawmiddin aka ce. Aka ce a haba ina, ai akwai algayyu ma almugayya. Ila yawmiddini, tunda an zo tsinuwa ta zo har yawmiddini, ita ko yawmiddini yawmul hisabi ce, to ya zo da ita kuma ake nan. Ranar dini ba ranar hisabi ba ce, to gashi ya zo tare da tsinuwarsa ta Allah kuma, to me za a yi masa kuma? Ai kaga shikenan sai kamu. To ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa lokaci muqayyadad, mai qayyadaddan lokaci, shine alwaqtul ma'lum, lokacin da za mu kashe ka kenan.
An saurara maka zuwa wannan lokacin. To a nan za ka ga cewa Allah na da hikimomi da wasu ba ma za a iya gane su ba, wasu kuma za a iya gane su. Yanzu nan barin shaidan da aka yi ilayo har zuwa lokacin kusan busa ta ƙarshe, to ka san lalata bata mutu ba kenan. Kafirci zai ci gaba, san rai za a ci gaba da sabba shi, kamar yadda za mu ji abin da shi kaɗan shaidan ɗin da kansa zai faɗa, zai ce to ai ko zan mugun aiki tun da an banni. To amma ba Allah yana sane ya bar shi ba. To me hikimar barin shaidan wanda da an share shi an kashe shi sai kaga kamar shi kenan kuma duk ka huta? Ba haka ba ne. Akwai hikima ta cikin barin shaidan da Allah ya yi. Hikimomin masu na da yawa, sai wanda ka gani. Yana daga cikin hikima ɗin dan Allah ya tantance, ya bayyana wane ne zai bi shi, waye zai bi shaidan ɗin a cikin bayi, ya rairaye wanda ya karɓa kiran shaidan ya tafi a nan. To ai kaga da ba a bar shaidan ɗin ba, to kira ɗaya kenan, wannan kenan. Biyu kuma dan ma ya bayyana a sunansa al-khafiru ar-rafi'u al-khafiru, shine mai daga, shine mai kaskantarwa. Da yana sama an kaskantar da shi, sunan Allah al-khafiru yayi aiki. Sannan yana daga hikima su kansu mala'iku ganin yanda da suna tare da shi yayi, kuma da yanda Allah ya yi masa, sun ƙara tafiya wajen tsoron Allah su kansu. Ga su nan da hikimomi da yawa waɗanda Allah shi ya san su na barin shaidan da. To,
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Ƙala rabbi, shaidan sai ya ce, ya Allah ya Ubangiji na, bima a gawaita ni, da sababin da ya kaɓatar da ni. Ka ji ba abin da ya ce, wai nan kuma, nan ma wai wani ilimi zai amfani da shi, yana da ilimi shaidan. To kuma ba Allah ne alimu ba? Alamu? Tunda Allah kana da ƙaddara ta azaliya, wannan abin da ne ita ce ta faɗa min azal ɗin, wadda ka ƙaddara tintini ni ba mai rabo ba ne, to me yasa ka ƙaddara mu? Shi yasa ce bima a gawaita ne, kaji ɗaya? Ko kuwa yana nufin bima a gawaita ni, Allah tunda ni na rayu da mala'iku, na san tsari bai ɗaya kai musu, bi ne ba saɓawa ba zaɓi, ba wai ko ka ga dama kai ko ka ga dama ba kai ba, mala'ika kawai yi shine aikinsa. Haka Allah ya tsaida tunaninsa da sairinsa. Amma kai ɗan adam sai Allah ya ce man sha'a falyumin man sha'a falyakfur, sai aka ba mu zaɓi. To sai yake cewa bima a gawaita ni, me yasa baka yi wani kamar cikin mala'ikun can da na sani ba, waɗanda su ba sa saɓawa ba, ko sun so ba za ma su so saɓawa ba, bare su saɓa. To da kayo da nan da ba kai sai su da ba, kai ni a cikin masu zaɓi, to kuma ni na to da ka cikin masu zaɓi dan gidan ku sai aka ka zaɓi wannan fatan da Allah ya yi mu cikin cewa mu zaɓi wannan ko mu zaɓi wannan, sai kuma shi Allah ya ce ku zaɓi bata. Ai dan an yoka cikin masu zaɓi ba ana nufin an yoka cikin kuma wanda sai ka zaɓi kuma abin da ba a so ba. Oh, kai aka ba dama, aka ba zaɓi, saboda Allah yana son ya zama duk wanda ya bi shi ba dole ka bi shi ba, da zaɓin ka ka bi shi kawai. To haka Allah yake so. In ba da haka ba, law sha'a la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Inda Allah yana so kowa sai ya zama mumini, to ba haka yake so ba. To me yasa bai so haka ba? Saboda yana son ka bi shi da dumanina da soyayya, ba da dole ba. In can ɓangaren ne ku dole za a yi maka, to kai ma shedan haka aka yi, kuma sai ka zaɓi cewa ba za ka yi ba, to kuma wai halakar da kai ba kanka ba. To dan haka bima agawaita ni ba ta da mahalli ana. To amma da ya ce bima agawaita ni tawassuli yayi da ita. To Allah tunda dai ni kai min haka, to ni ma kuma la'ughwiyannahum ajma'in, wallahi sai na halakar da dukkan bayinka gaba ɗaya. Me gaba?
إلا عبادك منهم المخلصين.
Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ko shi dan yana tsoron ƙarya wallahi, shi sa makareci bai ji daɗi ba. Kana bacci na fassara ta sharif. A gaskiyarka, la uzayyinanna lahum fil ard.
نعم.
Sannan la ugoyannahu. Shedan da ya rantsuwa ce sai na ƙawata wa bayi saban ka fil ardi, sai na ƙawata wa bayi bata maka ya Allah, tunda ka banni, alƙawarinka ya zarce ka banni ba, to ni kuma aikin da zan yi kenan, sai na dinga ƙawata wa bayin ka barna suna bi a ban ƙasa, kuma wallahi sai na halakar da su gaba ɗaya. Wannan shine abin da ya ce. To amma saboda abin da na fara faɗa cewa mai ƙarya bai ji daɗi ba, in dai har shaidan na jin tsoron yin ƙarya, to kai ma ya kamata ka ji kunyar yin ƙarya. Domin da ya ce sai na halakar da bayi gaba ɗaya, sai ya tuno Allah yana da ibadun khullas, irin bayin da ya tanada dan kansa, sai ya ga ba zai iya ba, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Da na ce bayi gaba ɗaya fa Allah, banda bayinka waɗanda suke keɓantattu wanda ka keɓante su, ban ce da su ba. To kaga da bai yi wannan ba, ai kaga ƙarya yake nan, ƙarya yake, tunda ba zai halaka da bayan gaba ɗaya ba, shi ma sai ya kauce wa ƙaryar. To kaga ko kai ma ka kauce, inda shi dan haya kauce wa ƙarya, dan adam ya kamata kai ma ka bar ƙarya din. Eh, Allah ya ce banda bayan ka khullasu, me Allah ya ce masa?
قال هذا صراط علي مستقيم.
Imana Allah ya ce ashe ka gane shi dan haza, wannan abin da ka faɗa na bayi na tsarkakakku ba za ka iya ba, ai wannan ikhlasi da ka faɗa mukhlasina ɗin, to wannan ikhlasin siratun alayya ko siratun ala ko siratun aliyun, da an karanta siratun alayya, wannan ikhlasin tafarki ne wanda ni na lamunce yana kaina akan ga duk wanda ya yi shi sai ya zama mustaƙimi madaidaici, ko kuma siratun ala mustaqim, ai wannan ikhlasin tafarki ne wanda yake kan ɗariƙin mustaqimin, tafarkin madaidaici, ko kuma siratun aliyun mustaqimun, ko kuma tafarki ne ai aliyun ai murtafi'un sharifun. Ikhlasi tafarki ne, martaba ce babba, ba ma kowa ne mai shi ba, kuma madaidaici. Haka Allah ya yabi masu ikhlasi, kun ji a nan. Shedan da kansa ya kewaye musu ya ce ban isa ba, Allah ya ce eh ko baka isa ba, don waɗannan bayina ne madaidaitu, bayina ne da na ɗau alƙawarin zan kare su, ba mai iya taɓa su. To kaga ikhlasi abin nema ne. Ashe in kana neman meye maganin shedan na farko, wace ƙwaya za ka sha shedan ya ji tsoronka in ka sha ta maganin zazzaɓin shedan shine ikhlasi. Amma yana da wahala, yana da wahala. Menene ikhlasi? Zaka ga kullum ko a wa'azi ko a magana ta Hausa ma in an tashi faɗarsa ci ake duk ikhlasi. Ko a Hausa ma me ikhlasi da Hausa? Fasara ɗaya. Eh? Tsarkake niyya ko tsarkake abin da shi wannan abin da kake yi, ko me shi ko ba niyya ba. In ibada ce, in za ka yi ta don Allah, ka tsarkake niyyarka ɗin kamar yadda ka faɗa akan za ka yi ta don Allah. Idan ko me ma dai ya zama Allah ka dosa a cikinsa kawai, wannan shine ikhlasi. Idan ka zo ko kai ɗan siyasa ne ko kai ba ɗan siyasa ba, ka zo ka ba mutanen unguwa abu, ka ji shiru ba a yi magana ba, ka ce to kaga mutanen nan ba ikhlasi. Ai da kai wanda kai domin sa ya sani, to shikenan ka gama, haka ake so. Kuma wallahi musamman ƴan uwana, wato waɗanda suke masu neman mulki ɗin da sauransu, amma ni ba mulki nake nema ba, ƴan uwana a musulunci nake nufi. Dan na ce ƴan uwana masu neman mulki, ka zaci ni ma ina nan zan fito. A ƴan uwana musulmi ko masu neman mulkin, taro mutane, samu wani amintacce ka bashi ya je ya ba da abin ba a san ma kai ka bayar ba. Kai ku shiga ɗaki ka ce Allah ina tawassali da wannan abin da ka san dan kai ne ba sani ne ba, ba ni mulkin. To wannan ya fi daje a ce a saka a rediyo ana cewa ya ba da mashin guda 1000 kaza. Wallahi Allah sai ya taimake ka, taimakon da wannan faɗar da aka yi ba zai yi ba.
Wanda ya karɓo bakin ma in ya burka kashi gidan makiyan kaza shi ya je ce kaga na karɓo daga wajen wannan mutumin, na karɓo rabona. Ai a'a, kai ikhlasi wallahi to sai ka samu kanka cikin fiye da abin da kake zato. To ya ce hada siratun alayya mustaqim. Inna ibadi.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Inna ibadi, Allah ya ce ba shaidan ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina ba, ba zan iya taba bayinka waɗanda suke tsarkakakku ko waɗanda ka tsarkakar ba. Sai Allah ya ce eh inna ibadi, dama can bayina. Allah ya sake karo waɗannan masu ikhlasin zuwa gare shi, wanda ma ba mai ikhlasin ba, ba bawan Allah ba ne. To amma nan inna ibadi, kai ka san da wanda ba mara ikhlasi ake ba, da masu ikhlasin ake. Ya ce inna ibadi, haƙiƙa bayina, laisa laka alaihim sultanun, ba ka da wani iko, wani ƙarfi akan bayina, duk ƙarfinka an fi ƙarfinka, saboda ba su suke da ƙarfin ba, ni ne mai ƙarfin. Ka san ku ai an fi ƙarfin shaiɗan ɗin. To laisa laka alaihim sultanun, ba ka da wani ƙarfi akan bayina na gari wanda suke da ikhlasi. Yace illa manittaba'aka minal gawina, sai dai wanda suka bi ka daga bayin nawa, daga halakakku su ma wannan. To a nan shi ma masu kwakule kwakule suke ci, ah to yanzu a nan shedan ya ce, Allah ya ce shedan bai da sultani, bai da wata hujja akan bayinsa mukhlisai. Sai aka ce to yanzu gashi kuma mun ji Allah da bakinsa a wani wuri yana cewa fa azallahuma shaytanu akan annabin Allah Annabi Adamu. Kai ko ka san Annabi Adamu yana daga cikin mukhlasina. To kuma an ce laysa laka alaihim sultanu, to kuma gashi an ce fa azallahuma shaytanu. To wani sultani ake nufi? Eh, abin da ake nufi sultani, ba ka isa ka raba ni da bayina ba, ba ka da dama, shine sultanin na raba ni ni da wanda na zaba. To da annabi Adamun shaidan din ya musu sabota fita daga cikin aljanna, to kuma ya raba shi da Allah ne? Suna na tare da Allahnsa. An ce ma sumajtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada, bayan nan ne ma wani zabi ya sake zuwa masa. Ashe ba shaidan ba sultani a nan. To sultanin a nan wannan ake nufi. To sai wasu suke cewa to mun ji wannan, to ai mun ji shi shaidan din da kansa, tunda Allah ya ce illa man ittaba'aka minal gawina, waɗanda suka bi ka kana da sultani a kansu. Kai shedan wanda suka bi ka, wanda ya bi shedan, shedan yana da mi a kansa? Sultanin. To sai muka ce kuma an ce a cikin wuta lokacin da shedan za a yi masa rawanin wuta, ya hau kan mumbarin wuta, ya huɗu ba ga 'yan wuta. Allah ya kiyashe mu wannan huɗu ba, sai dai yadda Allah yake ga mana yanzu. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. To a nan shaydan ya nuna cewa har akan waɗanda ya halaka din bai da sultani, ai ba ya kore ba. To kuma ya kuma aka ce yana da sultani, ko kaga bai da sultani akan ibadullahi al-mukhlasina, bai da sultani akan fajiran matan da ya ce ma kana li alaikum min sultani. Aka ce a'a, abin da ake nufi a nan yana da sultani mana akan batattu. Abinda ake nufi da abin da ya kore shi hujja, ma kana li alaikum min sultanin, ni ba ni da wata hujja da nace saba wa Allah, to saboda Allah bai isa ba na gaya ma haka. Kawai ce ne ka saba, kawai ka saba, illa an da autukum fastajabtum li. Daka ban zo shedan da zai ce ka saba wa Allah, dan Allah wace hujja ya kawo? Shi Allah yana cewa kakka saba mun, shedan ya ce saba wa Allah, shi Allah ya ce ni mai azaba ne in ka saba mun, kaji hujja. Shi shedan kuma sai ya ce mami ma kana li alaikum min sultanin, ni ban ce muku wani abu ba, ne kawai an da autukum sai da ku taho, ku taho, saban Allah daɗi, fastajabtum li, kuka ce to mu je. To da ka kawai shine zaka sultanin, to haka zaka rarrabe abin, ba karo cikin Qur'ani. To.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
Ai to ko mu tashi nan. Alhamdulillah. Allah taimake mu. Allah ya ba mu dawama, Allah ya kore mana duk abin da zai kau da mu daga barin daidai, kuma ya kiyaye mu daga shaidan.
Amin. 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 Amin.
Malati ba su gaba da addu'a.
Amin. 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 Amin.
Ya shafa.